Kimanin fiye da shekaru 10 ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Aminu Sanin Jaji, yake ci gaba da aiwatar da al'adar tallafawa al'ummarsa a lokutan azumin watan Ramadana da bukukuwan sallah ta hanyar rabon kayan abinci da sauran kayan tallafi. A bana ma dai ba a bar sa a baya ba, inda aka raba sama da buhuhunan hatsi iri daban-daban har kimanin 50,000 ga magoya bayan jam'iyyar APC da marayu da sauran masu ɗan ƙaramin ƙarfi da na fito daga ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar Zamfara. Yayin ƙaddamar da rabon, ɗan majalisar na tarayya Aminu Sanin Jaji ya bayyana cewar shirin wani ɓangare ne na ƙudurinsa na ragewa al'ummarsa raɗaɗin halin da suke a ciki da kuma samar da tausayi a cikin wannan wata mai alfarma.
Ban taɓa ganin wannan rabon abinci abin ƙawa ba, ban taɓa kallon shi abin da ya kamata a ce mu ci gaba da shi ba. In dai za ka yi shi da manufar da ake yin shi, to ni ina wata kan Allah ya sa wannan manufa ta zauna garin in santa, na santa, amma ba zan taɓa aiki da insha Allah. A'a, mutane suna taya suna noma da kansu, su ba da zakka da kansu, su yi kyauta.
A nasu ɓangare, wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC ƙarƙashin tafiyar siyasar Jajiya Amana sun yaba wa ɗan majalisar bisa abin da suka bayyana a matsayin tsayayyen tsari na tallafi mai alaƙa da buƙatun al'umma.
Rana ba sabuwa ba ce, domin ai ɗaya, ai biyu, ai huɗu, ga kusan takwas zuwa tara. So abin da fara cewa mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya da komi mai ikon komi wanda kai wannan haɗuwa gara yadda mu ko kai kawo wannan shiga da mu zo.
Don Allah, don Allah, a zauna lahiya, a ba da haɗin kai, a saurari jagororin wannan gida. Duk abin da shugaban wannan gida ba da umarni, a kasa kunnuwa, shi za a yi.
A hakikanin gaskiya, duk da aiki na cikin azumi, idan mutum ya duba zai ga taro na tsanaki na dattawa, na muhimman mutane, 'yan siyasa.
Haka zalika dai an kuma shirya wani gagarumin buɗe baki ga jigajigan jam'iyyar APC da magoya baya daga ƙananan hukumomi 14 na jihar ƙarƙashin tafiyar Jajiya Amana, inda ɗan majalisar ya yi buɗe baki tare da su cikin yanayi mai kyau na sada zumunci da sabunta ƙuduri. Bello Sani Maradun, labarun NTA.